الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu cikin wannan maktaba mai albarka, Maktabatu Haji Yusuf Mai Yaƙi, domin ɗora darasi cikin wannan littafi mai albarka, Shama'il Muhammadiyya. Kamar yadda aka saba, gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aji, wanda yau shine darasi na 8, kuma za mu tashi kan babi na 7, kan hadisi na 48. Allah shi mana jagoranci. Na'am, shine malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في كهل رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا أبو داود الطيالسي عن عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اكتهلوا والإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان له مكهلة يكتهل منها كل ليلة ثلاثة وفي هذه وثلاثة في هذه.
Mala ya ce babu ma ja'a fi kuhli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda ya zo yana karantar da mu koholi wanda shugaban halitta ya kasance yana yi. Mun san koholi ai ko? Sai ya koholi wanda annabi ya kasance yana yi. Kai malkan. Yace haddathana Muhammad bin Humayd Ar-Razi haddathana Abu Dawud At-Tayalisi an Ubada bin Mansur an Ikrama an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Daga Abdullah dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda shi da babansa. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce iktahilu, annabi ya ce ku yi koholi, ma'ana ku sayya koholi, bil ithmidi, da kala kofarin da ake kira ithmidi. Annabi ya ce fa innahu, domin shi wannan kofali ismidi, annabi ya ce yajlul basara, yana ƙarfafa gani, ma'ana ganin mutum zai hito gwarau, yana ƙara ma gani kyau, yana taimaka ma gani, yana taimaka ma ganin mutum shi wannan koholin da ake kira ismidi. Annabi ya ce bayan wannan wa yumbitu sha'ara, kuma yana tsiro da gashi. Wannan koholi wanda annabi ke karantar da mu, kun ga yana da amfani guda biyu. Yana taimaka ma gani, ganin mutum shi ƙarfi. Bayan wannan kuma gashi, hatta gashi na idanu yana fitar da gashi irin wannan na gira da na dabrorin Asia idanu, mun fahimta ko? Kenan kofali ne mai amfani. Na'am. Yace wa za'ama, ya riya cewa shi dan Abbas, amma ba irin riya cewa ba na shakka da sarwasu. Yace kamar ka ce annabi ya kasance, ba wai riya cewa ba ne, a'a ya kasance ga annabi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lahu yana da mukhulatun. Ya ce mukhulatun shine tandu, da Hausan mu mu ce tandu, mun san tandu, gidan da ake saya kwalli, aiwa. To annabi yana da wannan gidan tandu wanda yaktahilu minha, yake yin koholi daga gare sa, kulla lailatin, kowane dare, salasatan salasatan fi hadhihi, ya sayya so uku da wannan ijiya, wa salasatan fi hadhihi, wannan ijiya ma ya sayya masa uku. Kenan wannan yana karantar da mu annabi in zai kwana yana saya wannan koholi, ya sayya so uku da wannan ijiyar dama, tunda komai na annabi yana farawa dama ne, ijiya hagu kuma ya sayya so uku.
To yana taimaka ma ganin mutum, kuma yana tsiro da gashi. Yalla mun fahimta. Na'am, sai hadisi na gaba.
حدثنا عبد الله بن صباحة الهاشمي البصري حدثنا عبيد الله بن موسى حدثنا إسماعيل عن عباد بن منصور وحدثنا علي بن حجر حدثنا يزيد بن هارون حدثنا عباد بن منصور عن عكرمة عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكتهل قبل أن ينام بالإثمد ثلاثا في كل عين. وقال يزيد بن هارون في الحديث إن النبي صلى الله عليه وسلم كان له مكهلة يكتهل منها عند النوم ثلاثا في كل عين.
Na'am. Yace haddathana Muhammad haddathana Abdullah bin Sabbaha al-Hashimi al-Basri haddathana Ubada haka ma yake ba ya shi. Yace haddathana Ubaidullah bin Musa akhbarana Isra'il an Ubada bin Mansur ha hawala sanad, ya juye sanadi kuma kenan duk hadisin da ya guda ne, ya ji shi da kusan maluma abin nan guda biyu, iri yanda ya to da shi tsarin, kuma yanzu ga wani sanadi duk da yana karantar da hadisi guda, shine wa abin nan ha'un kenan kamar hawala sanadi. Yace haddathana Ali bin Hujr haddathana Yazid bin Harun haddathana Ubada bin Mansur, kaga dai haro shine hadisin sa, an Ikrama an ibn Abbas, daga Abdullah da Abbas, Allah ya kara mai yarda shi da babansa. Qala Abdullah da Abbas ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance yaktahilu, yana yin koholi qabla ayyana mu gabanin shi kwana, bil ismidi, da kofalin da ake kira ismidi. Kun ga wannan kofali ne mai amfani, in ka zo wajen masu sai da koholi ka sai da shi ka gwada, yana taimaka ma idanun mutum, ganin mutum ya shi gwarau.
Irin wannan na ƙasan nan mai kamar ƙasa ke.
Aiwa Eh, mai kamar ƙasa ƙasa, wani mai kamar yana da kamar baki baki da shi ko? Galibi wajen kasan yanzu abin nan yayi yawa, yaudara ha'inci yayi yawa, ana iya zuwa a sanya ma wanda ba shi ba. Amma har inda an same shi to kaga abin da yake yi insha annabi yana taimaka ma gani. To annabi ya kasance yana sanya wannan kofali gabani ya kwanta salasan fi kulli aynin, kaga yana kowace ishiya yana sanya mata su uku, ya sha su uku da wannan, kuma abin da ishiya ta hagu ita ma su uku. Qala Yazid bin Harun, Yazid ɗan Harun ya faɗa fi hadisi, cikin hadisin sa. Yace inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kanat lahu muqhulatun, ya kasance yana da wannan tandu na gidan koholi, yana da wannan koholi, yaktahilu minha, da shi yake yin koholi inda naumi, lokacin zai kwana, talasan fi kulli aini, yana sai yawa su uku cikin kowane idanu. Na'am, sai hadisi na gaba.
حدثنا أحمد بن منيع حدثنا محمد بن يزيد عن محمد بن إسحاق حدثنا محمد بن منكدر عن جابر هو بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالإثمد عند النوم فإنه يجلو البصر وينيت الشعر وينبت الشعر.
Na'am, yace haddathana Ahmad bin Mani'in akhbarana Muhammad bin Yazid an Muhammad bin Ishaq an Muhammad bin Munkadir an Jabir huwa ibn Abdullah, shi dai Jabir bin Abdullah sananne. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce alaikum bil ithmidi, ina horanku, ma'ana ina muku umarni, in ma za ku sayya koholi, ku sayya koholin da ake kira ismidi inda naumi, wurin kwana, fa innahu, saboda shi wannan kofalin ismidi, yajalul basara, yana ƙara magani ƙarfi, yana taimaka magani, wa yumbitu sha'ara, kuma yana tsiro da gashi. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا بشر بن مفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيمين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خير أكحالكم الإثمد يجلو البصر وينبت الشعر.
Na'am, yace haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Bishr بن مفضل عن عبد الله بن عثمان الخيثم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما. Daga Abdullahi dan Abbas shi da babansa, Allah ya ƙara musu yarda. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, inna khaira akhalikum, lalle mafi alkhairin kohullanku, jam'i na koholi ya za a ce mai, mafi alkhairin kohullanku al-ithmidi, al-ithmidu shine ithmid, yajalu albasara, yana ƙarfafa gani, yana taimaka ma gani. Bayan wannan wayan bitu sha'ara, kuma yana taimaka ma gashi shi wannan kofari. Na'am.
حدثنا إبراهيم بن مستمر البصري حدثنا أبو عاصم عن عثمان بن عبد الملك عن سالم عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بالإثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر.
Na'am, ya ce haddathana Ibrahim bin Mustamir al-Basri haddathana Abu Asim an Uthman bin Abd al-Malik an Salim an Ibn Umar, daga Abdullah dan Umar, Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa. Qala Abdullah dan Umar ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, alaikum bil ismidi, ina horon ku da yin ismidi, sai ya wannan kofari wanda ake kira ismidi. Fa innahu yajadu albasara, yana taimaka ma gani, gani yayi ƙarfi, wa yanbitu sha'ra, kuma yana tsiro da gashi. Duka dai wannan hadisi abin da ke karantarwa karatu guda ne, yana karantar da mu muhimmancin kwalli, yana daga cikin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai babi na gaba.
باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا محمد بن حميد الرازي حدثنا الفضل بن موسى وأبو تميلة وزيد بن حباب عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم القميص.
Na'am, to ga wani babi, babi na takwas. Kun ga wannan littafi Shama'il Muhammadiyya, komai na Annabi ya tattaro, yanzu hatta koholi ba a rago mana ba. Sai da an karantar da mu ga yanda Annabi yake yin koholi, ko ba haka ba? To yanzu kuma wannan babi shi ko zai karantar da mu tufafin Annabi. Ma'ana daga cikin tufafin Annabi wanda Annabi ya so, wanda kuma Annabi yake sanyawa. Yalla mun fahimta. Shine ya ce babu ma ja'a fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babi wanda ya zo yana karantar da mu tufafin da Annabi yake sanyawa. Yace haddathana Muhammad bin Humayd Ar-Razi haddathana Fadl bin Musa wa Abu Tumaila wa Abu Tumay abin nan Tumay haka na ko wa Abu Tumaita.
Tumaila.
Tumaila afwan. Yace wa Zaid bin Hubbab an Abdul Mu'min bin Khalid an Abdullah bin Buraida an Ummu Salama. An karbo daga Ummu Salama. Wannan Ummu Salama tana ɗaya daga cikin mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Qalat Ummu Salama tace kana ahabbu thiyabi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mafi soyuwar tufafi ga Annabi, ma'ana daga cikin tufafin da ya so, ya tace alƙamisa, ya tace riga. Annabi yana da buƙatar riga, dogon riga. Daga cikin tufafin da Annabi yake so yana da buƙatar wannan. Zaleka kenan ko?
Daleka.
Eh, zaleka. Na'am. Tace mi?
حدثنا علي بن حجر حدثنا الفضل بن موسى عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أم سلمة قالت كان أحب الثياب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم القميص.
Na'am, ya ce haddathana Ali bin Hujr haddathana al-Fadl bin Musa an Abdul Mu'min bin Khalid an Abdullah bin Buraida an Ummi Salama qalat, haru dai daga Ummu Salama Allah ya kara mata yarda. Qalat tace kana ahabbu thiyabi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mafi soyuwar tufafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam alqamisa, ita ce riga, zaleka. Annabi yana da buƙatar wannan. Na'am.
حدثنا زياد بن أيوب البغدادي حدثنا أبو حميلة عن عبد المؤمن بن خالد عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة قالت كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه القميص.
Na'am, ya ce haddathana Yazid bin Ayyub al-Baghdadi, haddathana Abu Tumaila an Abdul Mu'min bin Khalid an Abdullah bin Buraida an ummihi, an karbo daga ma'aifiyarsa, ita ko ma'aifiyarsa daga wa ta shiya? An ummi Salma, daga Ummu Salma ta shiya, Ummul mu'minina kenan, Ummul mu'minina. Qalat, tace kana ahabbu thiyabi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mafi soyo tohi ga annabi sallallahu alaihi wasallam lubsal abin nan lubsal qamisa, shine sayye doguwar riga, sayye zaleka ko sayye riga. Yana daga cikin mafi soyo tufafi ga annabi, annabi ya sa zaleka. Yalla mun fahimta. Shi yasa qiyamul layl ma galibi an karantar da mu annabi da doguwar riga yake yi. In kana da doguwar riga zaleka, in ka sa ta ba sai ka sa wani wando haka. Eh, sai kai sallar ka lahiya da. In kana son da gidanka to masallaci.
Kamar dai jallabiya ke.
Eh.
Mutum yana jallabiya.
In kana iya. Wa zai bincike ka? Musamman irin doguwar riga tun zaleka mai kabri. Ka sa ka to ka masallaci. Yadda in ka gamu da kareran na kuma. Da akwai aminci sai ka to da abin ka haka nan. Eh, ba a ganewa. Ko kiyamul layl yana da kyau, kiyamul layl ka sa ta doguwar zare ka har ƙasa. Dai sallar ka haka nan ba sai ka sa wani wando ce ba. Ai da abin da shari'a ta hana ka sanya wando kawai babu komai sama. Amma in doguwar riga ce har ƙasa har goya duka ta yi. Yadda mun fahimta. Na'am.
قال هكذا قال زياد بن أيوب في حديثه عن عبد الله بن بريدة عن أمه عن أم سلمة، وهكذا روى غير واحد عن أبي طميلة مثل رواية زياد بن أيوب، وأبو طميلة يزيد في هذا الحديث عن أمه وهو أصح. Ya hadisi ne ba.
Ban gane shi ba, hadisi na nawa?
Yana ba ku da shi.
Rakam nawa ne wannan? Ban da shi.
Ƙarshen hadisi na 55.
Eh.
Ba ku da shi.
Ban da shi, to kan in karanta da wannan. Wannan shi ne.
قال هكذا.
Yace kala, ya ce haka za haka da yadda kaga wannan ruwaya. Qala Yazid bin Ayyub, Yazid da Ayyub ya faɗa fi hadisi, cikin hadisin shi, an Abdullah bin Buraida, daga Abdullah dan Buraida, shi ko an ummihi, daga ma'aifiyarsa, an Ummu Salma, ita ko ma'aifiya ta daga Ummu Salma. Haka za yadda kaga wannan ruwaya. Warawa ghairu wahidin, an rawaito wannan hadisi ba da mutum ɗaya ba, an Abi Tumaila, daga Abi Tumaila, mithlu ruwayati Yazid bin Ayyuba, irin dai ruwaya ta Yazid da Ayyuba. Wa Ayyuba haka na ko wa Abu Tumaila, shi Abu Tumaila kin nan shine Yazidu, Yazid haka ne ko? Yazidu fi hadha alhadith, ma'ana Yazidu ya ƙara fi hadha alhadith, cikin wannan hadisi. Wani ƙari yayi, ya ce an ummi, daga ma'aifiyarsa. To wanda ya zo daga ma'aifiyar shi nan, wa huwa asahu, malai ce shine mafi inganci. Na'am.
حدثنا عبد الله بن محمد بن حجاج، حدثنا معاذ بن هشام، حدثني أبي عن بديل يعني ابن ميسرة العقيلي عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت: كان كم قميص رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى ردعي إلى الرسل.
نعم.
الرسل.
أيوة، يأتي حدثنا عبد الله بن محمد الحجاج بن حجاج، حدثنا معاذ بن هشام، حدثني أبي عن بديل يعني ابن ميسرة العقلي عن شهر بن حوشب عن أسماء بنت يزيد قالت، daga Asma bint Yazid tana faɗi tace kana ya kasance kummu qamisi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wayan hannu riga annabi sallallahu alaihi wasallam, ila rusugi, zuwa ga nan. Ina hannu riga annabi to kenan baki zuwa ga nan. Gashi wanga shine wuyan riga, wuyan riga ko tace kuma ila rusugi, zuwa ga nan. Aiwa, ga kamar haka kenan. Na'am, sai hadisi na gaba ko?
نعم. حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث، حدثنا أبو نعيم، حدثنا زهير عن عروة بن عبد الله بن قشير عن معاوية بن قرة عن أبيه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في رحة من مزينة
لنبايعه.
لنبايعه، وإن قميصه لمطلق، أو قال زر قميصه مطلق. قال: فأدخلت يدي
يدي.
فأدخلت يدي في جيب قميصه قمصة خاتما. قمصست خاتما.
فمسست خاتما. نعم. Yace حدثنا أبو عمار الحسين بن حريث، حدثنا أبو نعيم، حدثنا زهير عن عروة بن عبد الله بن قشير عن معاوية بن قرة عن أبيه قال، daga babansa yana faɗi ya ce: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, na zo wajen manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, fi rahadin, cikin wata tawaga, cikin wasu mutane. Wani mutane ne? Yace min Muzaina, daga kabila ta Muzaina, kabila wadda ake kira Muzaina. Mun zo wajen shi saboda mi wannan kabila ta zo wajen annabi? Yace linubayi'ahu, domin mu yi mu annabi mubaya'a. Mun zo ne domin mu yi mai mubaya'a. Yace da ni ga riga annabi, wa inna qamisahu, lalle riga annabi sallallahu alaihi wasallam, la mutlaqun, ma'ana haka sake take, mutlaqun kamar nan yana nuna haka sake, mutlaqun haka, ko kuma nan ɓangaren wuya ya ce sake yake, yadda mun fahimta. Duk dai inda kake ganin abin nan ɓangaren fito na wuya nan ko na hannu haka, to in yana sake haka ana kiran shi mutlaqun. To ya ce ya ga riga annabi sallallahu alaihi wasallam haka take sake. Au qala, ko cewa yi zirru qamisihi, bito shine zirra, bito na riga annabi mutlaqun sake yake. Kamar misalin da ni muku, kun gana in bito an ka ɗebe shi ai sai ga bayyana na wuri ko in ma na an ɗebe bito sai ga abin da akwai kan buɗe ne yake. To nan za mu gano da cewa lalle nan da yake nihi mutlaqun qamis rasulullah mutlaqun kenan nan ne ɓangaren wuya, tun daga abin da zai karantar da mu. Yace fa adkhaltu yadi, kaga sai ni sanya hannuna, ka fahimta ha? Yace sai ni sanya hannuna, ni sanya hannuna mi fi jaybi qamisihi, cikin wuyar riga. Ya ce jaibu, ainihin jaibu wuya ko, to amma duk inda zaka iya ka sanya hannunka ya shiga, ko nan ko aljihu, ai shi aljihu ake kiran shi jaibu saboda sa wani aka yi huce. To ko nan ana kiran jaibu wajen wuyar riga in ka sa a nan ko kuma nan. To ya ce he ya sanya hannun shi fi jaibi qamis Rasulullah sallam, cikin wuyar riga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma nan yana nufin nan wajen wuya, saboda gashi ce fa masastu, sai ni shahi al-khatama, wannan tambari na manzanci, sai ni sai hannuna kenan haka, sai ni shaho wannan tambari na manzanci. Masha Allah. Sai ya ce mi gaba.
حدثنا عبد بن حميد، حدثنا محمد بن الفضل، حدثنا حماد بن سلمة عن حبيب بن شهيد عن الحسن عن أنس بن مالك قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم خرج وهو يتكع على أسامة بن زيد.
وعليه ثوب قطري.
وعليه ثوب قطري قد تواشح به وصلى بهم.
نعم. Yace حدثنا عبد بن حميد، حدثنا محمد بن فضل، حدثنا حماد بن سلمة عن حبيب بن شهيد عن الحسن عن أنس بن مالك رضي الله عنه، daga Anas ɗan Malik Allah ya ƙara mai yarda, قال Anas ya ce: إن النبي صلى الله عليه وسلم, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, kharaja ya hito, wa huwa yattaki'u ala Usama bin Zaid, yana mai dogaro ga Usama dan Zaid. Kun san lokacin da shugaban halitta ya rashin lafiya na ajali, ya kasance annabi inda tuwa kamar rabe da shi ne yake. To yana rabe da Usama dan Zaid, sun taho, ya taho da shi zai ba da sallah, haka yake rabe da shi, yana rabe da shi. Yace da niga annabi wa alaihi thawbun, yana sa da wasu tufafi, wani iri? Qidriyun, ainihin tufafin da ake kira qidriyun. Nan ma mala ya ka karin bayani, ya ce tufafi ne wanda ake nasabtawa da Yaman, ƙasar Yaman, kamar tufafi na ɓangaren Yaman. Ya ga annabi sa da wannan tufafi, qad tashawwaha bihi, annabi ya dan lulluɓa da su haka, yadda mun fahimta, kamar ko ya zan irin mai tare da zannen nan, ga zanne ya dan lulluɓo shi haka, Kuma nan gashi ya ɗauro shi, yana rabe abin nan, yana rabe da Usama dan Zaid. Allahu akbar. Fa salla bihim, sai ya musu sallah, ma'ana ya jagoranci sallah, ya ba da sallah, kuma an ka koma da shi cikin gida. Allahu akbar. Na'am.
نعم. قال عبد بن حميد: قال محمد بن الفضل: سألني يحيى بن معين عن هذا الحديث أول ما جلس إلي، فقلت: حدثنا حماد بن سلمة، فقال: لو كان من كتابك. فقمت لأخرج كتابي، فقبض على ثوبي، ثم قال: أمله علي فإني أخاف ألا ألقاك. قال: فأمليته عليه، ثم أخرجت كتابي فقرأت عليه. Kuna da shi ba ku da shi shi mako?
An gama wannan shi akwai aiki ina nan. To ya ce qala Abdullah bin Humayd, haka ne ko? Yace qala Abdullah bin Humayd, qala Muhammad bin al-Fadl, ya ce sa'alani Yahya bin Mu'ayn, Yahya dan Ma'inin ya tambaye ni an hadal hadisi, dangane da hadisin da malai ya karanto. Mun fahimta ko? Wannan hadisi da mun gani, ya ce wannan Yahya bin Mu'ayn ya tambaye ni dangane da wannan hadisi. Awwala ma jalasa ilayya, farkon zama ne tare da ni. Farkon zama ne tare da ni ya tambaye ni dangane da wannan hadisi. Fa qultu, he nace mai haddathana Hammad bin Salama, sai ni koro mai hadisin. Kenan ni ma ga da wannan ni ji shi. To shi ya san Hammad bin Salama. Fa qala, sai ya ce law kana min kitabika, a ni in dai haka ne ban so, ni na littafin ka naka so ka ɗauko min in ga wannan rawaito shi, ba daga wannan Hammad bin Salama ba, ban so hadisin shi. Fa qumtu, sai ni tsayu, li ukhrija kitabi, tunda ya ce cikin littafi na ko, sai ni tsayu domin in ɗauko min littafin nawa. Ina tashi, fa qabada ala thawbi, sai ya riƙe min rigata. Zan tashi sai ya riƙe min rigata. Sun maƙala, sai ya ce a'a, amlilhu alayya, karanta min shi kawai, naka nake so, karanta min shi, ba sai ka ɗauko littafi ba. Kun gane abin da suke nufi? Saboda su sun san yanzu misali in ka rubuta littafi haka, ko hadisi nawa ka sa cikin littafi, ana tamma suna cikin kanka. Ya ka gane ko?
Na'am.
To shi yasa ya ce yanzu da ba a ɗauko min littafin za ka yi ma yanzu, karanta min shi haka nan. Fa inni akhafu, saboda ina jin tsoron Allah alqaka, ta higar za ka yi, ba mamaki ban ƙara haɗuwa da kai. Kun ga masu kuɗin ilimi. Kamar in ce maka zama da bari in ta cikin maktaba ɗauko littafi ma karatu, sai ce a'a, karanta min abin da ya sauka cikin kanka, saboda tsoron ka kakin ka sai ka ɗauko shi ban haɗuwa da kai, saboda mai tsabagen kuɗin ilimin su. Yace inni akhafu Allah alqaka, ina jin tsoron ba zan haɗu da kai ba. Qala, ya ce tun da ya faɗi haka, fa amlaituhu alaihi, sai ni karanta mai shi karatun, abin da na hadace kenan, ni karanta mai shi tiryan tiryan. Bayan na karanta mai, yanzu hankalin shi ya kwanta, ko ba haka ba?
Na'am.
Yace ana nan, summa akhrajtu kitabi, sai na tafi ɗauko mai littafin nawa kuma na karanta mai. Fa qara'atuhu kaga alaihi, sai na karanta mai shi iri yanda na karanta mai shi da har da haka na karanta mai shi abin nan da littafi. Na'am, da ke littafin ka tunda wataƙila hadisin zaka za akwai su.
نعم سنة
Eh.
حدثنا سويد بن نصر حدثنا عبد الله بن مبارك عن سعيد بن إياس
Aljariri.
الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استجد ثوبا سماه باسمه، إمامة أو قميصا أو رداء، ثم يقول: اللهم لك الحمد كما كسوتنيه، أسألك خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
To, kun ga wannan hadisi yana karantar da mu Shama'il Muhammadiyya, ko ba haka ba? Duk abubuwan da sun ka tattara na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ga abin da kuma sunna ta karantar da mu dangane da sabin tufafi. Ba muna yin tsumuka ba. To ku bari ga abin da sunna ta karanta. Mun fahimta ko? To shi ne hadisin zai karantar da mu.
Yace haddathana Suwaid bin Nasr bin Abin Nasr haddathana Abdullah bin al-Mubarak an Sa'id bin Iyas al-Jurairi an Abi Nadara an Abi Sa'id al-Khudri qala, daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce, Allah ya kara mai yarda, ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza istajadda thawban, bi yana doka, ko kuma idza istajadda thawban, iya yi sabin tufafi, iya sabunta tufafi. Da kada ko fili guda yanzu ka sabunta wani kayi sabo. To ya Annabi yake yi? Sammahu, sai Annabi ya kiraye shi bismihi, da suna ne. Yanzu in kai dinki sai ka ce garan bubu ce, ko kuma ga zaleka ce, ko wannan mecece, duk kalar tufafi dai, tunda an san sunayen su, ko ba haka ba? Wanga dan kaza ne.
Kaftan ne wannan.
Ko ne dai tufafi an san sunan, sai ce wannan kaza ne. To haka Annabi yake yi, sai ya kiraye shi da sunansu. Amamatan, rawani ne, har rawani ha, aw qamisan, ko riga ce, aw rida'an, ko mayafi ne, duka dai abin da ke gare shi iya sabunta, sai ya kire suna ne. Bayan ya kire suna ne, to ga addu'ar da ake yi mu da ga dumka dumka, in dai sabi ne, ga addu'ar da ake musu. Sai Annabi ya ce mi: Allahumma lakal hamd, ya Allah gare ka godiya take, kama ka sautani, kamar da ka ni wannan tufafi, as'aluka khairaha khairahu, ina roƙonka alkhairu wannan tufafi, wa khaira ma suni'a lahu, da alkhairin da an ka kera shi da su, wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarin ka, min sharri, daga sharri wannan tufafi, wa sharri ma suni'a lahu, da sharrin da an ka kera shi da su. Yanzu kun ga wannan addu'a, wallahi da yawan ba su muhimmancin ta. Yanzu in ka ɗinka tufafi, ka san sharrin da aka tare da su? Allah ba sani ba. Hatta rawani in ka so, ka san sharrin da aka tare da shi? Wallahi tufafi suna ɗauke da sharri da yawa, saboda kowane abu da kun gani Annabi ya ce yana da alkhairi, yana da sharri. To komi ka roki alkhairi ne, ka nemi tsara Allah sharrin shi. Yanda kaga yanzu an kai ma mace ba kwa da ake yi ba, ai kamar da shiga irin magana.
Sai an dawo kan.
Eh, sai an dawo kai ayi addu'a, ko ba haka ba?
Wasu ba su yarda da
Kamar matan mu akwai jahilai wanda in ka ari mota zaka dawo kai yanda suna dace yadda ce zaka sayar da. To kai dubara siyasa ka mace gashi a kasa akwai soyayya ba. Da wayo da kai mata, ko da da Hausa da ka lankwashe ta kai addu'a da Hausa, sai ka mishi kamar waƙa waƙa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Eh, dan daga tun da dai addu'a ta za su yi. Mun fahimta ko? Ko da da Hausa ne. Ya Allah, ina roƙonka alkhairi wannan yariya da alkhairin da an ka halitte ta da shi. Ina neman tsarin ka da sharri wannan yariya da sharrin da an ka halitte ta da shi. To ko da da salo waƙa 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 na haka yi shi a wace wurin, dan dai ka samu falala wannan addu'a. In kuma tana iya gane, sai kai mata nasiha: to wance, zaman da za mu yi da ke zama ne wanda muke so har abadiyya, har ƙarshen rayuwarmu. To ga abin da suna ta karantar, ki bari mu yi addu'a domin Allah ya kare mu da sharri. To ana musu dubara wannan. Mun fahimta, wanda kake ganin ba ka gane ba, amma wanda ta sani ai ta san sunna ta karantar da haka. Na'am, sai hadisi na gaba. حدثنا محمد
حدثنا هشام بن يونس الكوفي.
To eh.
Bayanin wancan hadisin ne yake kina mu tsallake.
Ayo, ci gaba, ayo, ci gaba kawai.
To. حدثنا هشام بن يونس الكوفي حدثنا القاسم بن مالك المزني عن الجريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه.
To kashi karanta.
Kenan.
Na shi.
ماشي.
نعم، يأتي حدثنا هشام بن يونس الكوفي حدثنا القاسم بن مالك المزني عن الجريجي وهكذا عن جريري عن أبي نضرة عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. شيء irin wannan dai hadisi da mun karanta. Na'am. Sai na 60 nan gare ni.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك قال: كان أحب الثياب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه الحبرة.
Na'am. Okay, shi yana da shi. نعم، يأتي حدثنا محمد بن بشار حدثنا معاذ بن هشام حدثني أبي عن قتادة عن أنس بن مالك قال، daga Anas dan Malik ya ce kana ahabbu thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Ya kasance mafi soyo tuhayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam alhibira, su ne tufafin da suke da ado ko dan ko zane-zane. Wani wuri alhibira mun gani kamar tufafi masu kamar ƙasa-ƙasa, amma na alhibira su ne tufafin da masu zane na Yaman, ɓangaren adon da ake musu masu ado. Na'am, sauran mutu wani ko muna karanta hadisi guda kenan. Na'am.
حدثنا محمود بن غيلان حدثنا عبد الرزاق حدثنا سفيان عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء كأني أنظر إلى بريق ساقيه. قال سفيان: أراها حبرا.
Na'am. Yace haddathana Muhammad bin Ghailan haddathana Abdul Razzaq haddathana Sufyan an Aun bin Abi Juhaifa an abihi qala, ya ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, wa alaihi hullatun, yana sa da tufafi hamra'u jajaye, ka anni ka ce ni anzuru ina mai dubi ila bari isaqaihi, zuwa ga hasken ƙwaura annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan na karantar da muke na annabi bai sakin tufafi har su hasu da bincinin sa ibanta har yana mai kallon hasken ƙwaura annabi. Dama annabi ya ce wanda mumuni a rafin ƙwaƙwaro babu laifi in ka kashi ba ka yi ƙasa da shi, amma ga zan kana take wando wannan kuskure ne.
ما أسفل
Ina da masu cewa ta tsallake wando.
Wannan izgili na duk masu izgili na cewa kai wandon tuman wuta, wannan izgili na suke da hadisi da ayoyin Allah. Eh, wannan rashin addini na ai yana kan mutum kahirci in dai da gaske ne yake yi. Ai shine Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru kar kafartum ba'da imanikum. Kan mutum ya bar geme ne ya bar shi saboda suna ta annabi, sai kana zolaya ta da geme kana shika ta, yana fitar da mutum musulunci. Kan mutum ya dage wando ya yi dan bai sunna annabi, sai kana izgili ga wannan. Duk wannan yana fitar da mutum musulunci, saboda ba dan sunnatan da ya ta annabi ba kamar izgili yayi, amma yanzu izgili kake mai saboda yayi koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan yana fitar da mutum musulunci. Amma in akan jahilci ne mutum yake, ana ba su uzuri sai a tsoratar da shi shi hankali. Amma da gangan da gangan to yana fitar da mutum musulunci wallahi. Ai riba gashi yanzu yaƙin Tabuka na an ka tai, sai an samu munafikai suna ta dan zole sahabba annabi wadi wanda an ce yaki su wani su aga wasu sakin ƙoƙari. Kai tsaye sai Allah sauka da wannan aya: wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Da zaka tambaye su hirar me za su yi, za su ce a shiga na sun da suna hirar rayuwa suna dan sakewa. Allah ya ce ka karantar da su kul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Duk wanda ya bar geme saboda koyi da annabi, ya dage wando saboda koyi da annabi, ta sai hijabi haka saboda koyi da annabi da yanda Allah ya umarni, kai izgili ga waɗanga mutane, to yana fitar da mutum musulunci. Sai wanda a jahili, shi jahili ana ba shi uzuri a karantar da shi haɗarin abin da ya gyara, amma akan ilimi ka to kana izgili, wannan kaga hadari ne. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce uraha hibratun, ina ganin tufafin na annabi su ne hibra, idan dai waɗanda wanda muka bayani masu zane-zane, tufafin na masu zane-zane. Na'am. Deja? To. An kai. To alhamdulillah. Mu tsaya nan ko? To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada. Rubuta wani sati sai wannan wani lokaci sai a tashi da na.
Na tara.
Kan hadisi na 50 da nawa na hamsin 52 ko?
62.
Ok, 62. To abin da makaranta daidai Allah ba mu lada. Kuskure Allah ya gafarta mu ya ɗibe cikin zuciyoyin bayan sa. Ya Allah bayan kai muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi. Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmi da cikin halin kakani kai Allah ka kawo mana doki. Allah ka mana doki ya Allah. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Ya Allah masu bara addu'o'i ta bakunan mu ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatoci na alkhairi. Ya Allah ga damana nan tana kwankwasa ƙofa ya Allah. Bayun ka ya Allah sun zo su yi shibuka ya Allah. Allah ka sauka mana ruwa masu albarka. Allah ka sauka mana ruwa masu albarka. Ya Allah kar kawo mu laihinka ya Allah. Allah ka lulluɓe mu da rahmarka ya Allah. Allah ka gafarta mana ya Allah. Allahumma ajithna ghaythan mughisan mari'an mari'an nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wa anshur rahmataka wa ahli baladaka mayyit. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.